Abun bayarwa.
Malam Mubarak.
Allah yi salati kagun amin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفسه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المصطفى صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna muku fatan alkhairi. Sannan barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa cikin wannan fili na saurara ka ƙaru, wanda muke kawo muku bayanai kan al'amura na rayuwa, al'amura na yau da kullum, kama daga auratayya zuwa harkokin kasuwanci da ma abin da muke kira da suna ainihin ɗibbu sha'abi ko kuma ɗibbun nabawi, wato likitanci na addinin Musulunci. Malam Mubarak shi yake kasancewa da ku a kodayaushe a cikin wannan fili mai albarka, kuma tuni malam ya shigo wannan shiri domin fara gabatar da shi. Malam, mune maka barka da shigowa. Masha Allahu. Kamar yadda a kowane lokaci muke amsa tambayoyi, a yau ma kuma za mu kalli tambayoyin, sai dai kafin sannan akwai maudu'in da malam zai tattauna mana, wanda ba komai ba ne ba face abin da ya shafi rariyar hannu, kamar yadda wasu suke faɗa a Hausance, wato shi ne mutum duk abin da ya sa gaba ya zamana cewa yana lalace masa, ba ya ganin daidai a kan harkokinsa. Mutum yana harkar kasuwanci ne, ya je ya yi kasuwa, ya ciyo riba, ya dawo gida, ina kuɗin? Babu. Ko kuma ɗan kasuwa ne ko kuma ma'aikacin gwamnati ne, an yi albashi, ina kuɗin naka? Babu. Ko manomi ne, ina kuɗin? Malam ban sani ba. Kuma ga shi ana samu fa, amma sai a zo a nemi abin a rasa. In an ce yana ina, sai ya ce shi dai an ba shi amma bai san yadda ya yi da nashi ba. To malam dai zai mana ƙarin haske, wannan karambani ne irin namu. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai umarni, akwai akan neman magani. Yawwa, ya ce ku nema magani. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dukkan cuta tana da maganinta. Dukkan wani tsanani yana da hanyoyi masu sauƙi da ake bi a samu warakar wannan sauƙi. Kuma akwai dalilai da suke kawo irin wannan matsaloli da aka yi bayani a kansu, wanda yake wasu dalilan suna faruwa ne bayan girman mutum, wani kuma tuntuni yana tattare da matsala. Kuma dalilan dai suna da yawa. Dalili na farko da ake magance irin wannan matsala na taɓarɓarewar harkoki, wanda yake za mu faɗa muku, za ku ma yaranku rigakafi a kai tun kafin girmansu. Dalilin shi ne a lokacin da aka haifi yaro, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarta, sai a masa kiran sallah a dama, a masa kabbara a hagu, a masa iƙama kai. Kiran sallah a dama, iƙama a hagu. Yawwa, to insha Allahu wannan yana magance matsaloli na Ummu Subyan. Sabida ita Ummu Subyan mun yi bayani, mun yi bidiyo a kanta. Akwai bidiyon da mun yi a kan labarin Ummu Subyan, wanda da yawan illoli da ake fuskanta na lalacewan kuɗi, ita ce aljanar da take wakiltar wannan ɓangare. Na farko kenan. Amma a taƙaice, kafin mu shiga bayani na biyu, za mu kawo dalili da ake gane alamominta. Na farko, ita Ummu Subyan ba za a ce tana hana samun kuɗi ba, za a samu kuɗi. Sai ka ga mutum yana ƙodago ko yana neman kuɗi, za a ba shi albashi, ƙila albashinsa bai wuce 100,000 ba, sai ya je ya tatari hidiman 100,000 ya haɗa da bashi. An ci albashi, za a je a anso wancan, a anso wancan, bai tsinana komai ba, bai aje komai ba, a je a ci daɗi, a ci banza da wofi, ko a je a yi wata sharholiya. Ko mutum a kullum yana samun 1,500 yana tasowa. To yanzu dai Muƙaddara ma yana samun 3,000. To sai a tafi teburin mai shayi. Sai ka ga kwaɗayi ya zo masa. Ita tana sakarwa mutum da kwaɗayi.
To, na kai da kai kenan.
Eh, kwaɗayi sai ya zo wa mutum. Idan kwaɗayi ya zo masa, maimakon ya samu 1,500 ya kashe ₦700, kawai sai ya je a masa haɗin 1,500.
To fa.
Saboda zai ce Allah zai kawo gobe.
Kullum cikin sa ran wasu za su shigo yake.
Yawwa, to ai da an san Allah zai kawo, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tubazzir tabzira. To kaga shi almubazzaranci bai da Allah zai ce la taj'al kanu Yawwa, kuma ya ce la taj'al yadaka maglulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast.
Innal mubazzirina kuma ikwana shayaɗin, gaskiya ne.
To kaga shi a tattali wani abu ne mai mahimmanci wanda yake da yawa idan ka ji an ce mutum ya kuɗance, wane da mai kuɗi ne, sai ka ji an dawo an ce yanzu babu kuɗin.
Allahu akbar.
Sai aka ce maka babu kuɗin, ba harkoki, amma yana da gidaje ko filaye. To har yanzu ba talaka ba ne.
Kadarori kenan. Masha Allah.
Amma idan ka ji an ce wane ai an yi kuɗi.
Amma yanzu bai da komai.
Ko keke. To kaga wannan astaghfirullah, an shiga layi na Allah dai shi kyauta.
Kai. Gaskiya ne, amin.
To ita Ummu Sufyan tana sakar wa mutum kwaɗayi.
Na'am.
Sannan kuma idan mutum na da matan aure, wata za ka ga macen aure ne sai ka ji an ce tana ɗaukan kayan mutane, ko ka ji an ce ta sai da kayan ɗakin ta duk ta sai kayan ƙwalama.
Subhanallah.
Akwai irin wannan matan.
Gaskiya.
Yawanci irin wannan matsala ce ta Ummu Sufyan.
Na'am.
Ana samun wannan kure ne tun yaro na jariri wajen kuren rashin wannan magani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da.
Allahu akbar.
Sannan kuma takan sa ka ga miji ya ba matansa ajiyan kuɗi, sai a ga ba a ga kuɗin ba ko wani abu mai amfani. Ya ta zargin matan. Nan ko ba laifinta ba. Tana kawo matsaloli da yawa wanda yake muna nan da magunguna da
Wata kuma sai ta shiga wata matsalar. To yanzu ka ga in miji ya ba da ajiyar kuɗi ba a gani ba, ai komai zai iya faruwa.
Komai zai iya faruwa.
Ka ga ya shafi zamantakewa.
Ya shafi zamantakewa.
Ƙarshe ma aure ya zo bai daɗi ko ya mutu.
Bai yi daɗi ba. Wannan duk muna da magunguna idan matsalar tana faruwa.
Na'am.
Ko kana aje kuɗin ana sacewa, ko tana haɗa ku rigima a zamantakewan aure.
Na'am.
Hanyoyi dai daban-daban. Akwai magunguna na Ummu Sufyan ɗin na maganin wannan matsalolin.
Na'am.
Sannan kuma idan kai ma'aikacin ɗan mara ne, sai ta saka zalunci.
Ai ta ansa haram da cin hanci da rashawa.
Fak ɗaya ai ta zaluntar mutane.
Subhanallahi.
To tana akwai abubuwa da dama, na farko kenan. Na biyu kuma idan mutum Allah ya sa ya samu jarrabawa ya yi auren uku,
Inna lillahi.
shi ma mugun rariya.
Inna lillahi.
Abubuwa su yi ta lalacewa duk yanda ya je a ce jifa ne. Ai ta maganin rariya hannu da wannan. Shi ma yana kawo lalacewa harkoki. Ko mutum kuɗi su hau kansa ya silan da zai je gidan yari.
Su lalace.
Eh, mafi tari kes da za a ga an samu akasi mutum ya tafi gidan yari mafi tari.
Kuɗin mutane.
Kuɗin mutane.
Haka shike.
Ko an kulle shi mafi tari auren uku ne.
Inna lillahi.
Mai bi masa sai dai a ce shida ko tara.
Inna lillahi.
Sannan kuma na gaba aure na neman auren shi kansa tunkarar neman auren. In an samu mare akasin mai akasin ana samun wannan.
Shi ma yakan zo da rariya.
Eh, ai ta alƙawari ba a cika wa mutum. Ai ta ƙullawa yana warwarewa. To irin wannan. Sannan kuma kar ganganci ya sa mutum na jin daɗi yana samun kuɗi, yana da matansa ya je ya saka. Taƙama yana da kuɗi zai auri wata. Wannan da yawa wasu na tafka wannan kuskuren su talauce.
Na'am.
Saboda wata matan ita kanta banda ma alkhairin auren ita kanta nasibi ce.
Ita kankin kanta.
Eh, akwai kalan wannan ƙwarai kuwa.
Mai nasibi ce ma.
Sannan abu na gaba, akwai zallan rariya hannun.
Na halitta kenan.
Na halitta, akwai na iska na aljanu. Akwai kuma wanda na burjinsa ne a haka. To dole idan ana so a magance rariya hannun sai an masa zobe na burjinsa.
Na'am.
Ko zobe na kadimai kamar yadda muke yi.
Na'am.
Shi ma za ka yi magana a maka wannan. Saboda idan ka mana magana za ka ba mu hoton tafin hannunka sai mu bincika mu ga meye damuwanka.
To mu ga meye damuwan. Ɗaya ne daga cikin abubuwan da mun faɗa, sai a duba mene ne mafita a ciki wanda za a baka daidai.
Haka yake.
In matsalan rikicewan taurari ne, sai a baka sabulun wankin taurari. Wanda dukka dalilin da ya sa za ka ga wannan cibiya ta mai albarka ta fidda magunguna kenan, sabida matsalan da yake damun mutane. To da yawa wani zai zo da matsalan, bai da kuɗin ma da za a taimaka masa. Shi ya sa muka zamanantar, muka yi abubuwan ga su nan da yawa kamar yadda kuke gani. Mai ƙarfi da mara ƙarfi duk muna samun damar taimaka musu.
Haka.
Sakamakon da in ka zo sai kana da ƙarfin ko kuma mu fitar, to shi ne muka bi hanyoyin da za a bi a zamanance, a sauƙaƙance.
Na'am.
Wanda dai ga su nan, ko wanda yake yana so ya aure babu kuɗin aure. To duka akwai aikin da muke yi musamman na ci da kaza.
Na'am.
Shi ma yana da matuƙar kyau.
Na'am.
Wanda yana so ya aurar babu kuɗin. Duka dai akwai matsaloli da ke kawo rariyan hannu. Nakan ɗan jefo wasu bayanan ne sabida akwai abin da ya kamata mu dinga ɗan kawowa sabida jama'a su san da shi.
Gaskiya ne.
Eh, lallai hanyoyin da ake samun rariyan hannu suna da yawa.
Na'am.
Eh, sannan kuma akwai wanda za a ga sana'an ce ma bata dace da shi ba. Ita kanta sana'a, eh, ko garin da zai je.
Ba ta anshe shi ba. Ba layinsa ba ne.
Yawwa, akwai garin da idan mutum ya je daidai yake da rariyan hannu. Duk abin da mutum zai samu ba zai zauna ba a garin.
Subhanallahi.
Ko unguwan zama, ko gidan zama.
Ko abokin hulɗa ko?
Ko abokin hulɗa. Akwai wanda in dai za ka yi hulɗa da shi ba za ku taɓa samun cigaba ba. Akwai shi kuma wanda bai da, in dai zai haɗa gwiwa da wani akan sabga, sai jarinsa ya rushe.
Akwai kalmar da Bahaushe ke kiran wani da shi, wai ita karfa.
Yawwa.
To karfanci na da alaƙa da rariyar hannu?
Eh to, ba zan ce eh ba, ba zan kuma ce a'a ba, sabida wani lokacin ita kanta karfancin wani fa ba karfan ba ne. Wani daga aure ne. Sabida mafi tari wanda suke da matsalan wannan, idan na auren ne, wasu ba sa samun kuɗin ƙaro aure.
Na'am.
Kuma duk abin wanda aka ƙulla da shi sai abin ya lalace.
Subhanallahi.
Wani kuma sana'an ce ba ta hau kansa ba, wani kuma ba karfan ba ne, baki ne aka masa. Bakin mutane ne.
To akwai dai batutuwa da dama akan wannan ɗin, musamman shi kansa bakin wanda nan gaba in Allah ya yarda za mu tattauna a kan shi.
Eh, akwai wanda yawwa to, yawwa to shi yawwa to insha Allah. Akwai kuma wanda gaskiya dole fa don ba su miƙe tsaye ba akan al'amuran rayuwarsu, suna tattare da wata matsala ne wanda yake ai kaman faran ƙafa ce da ake cewa akwai mai farar ƙafa, to ka ga a ƙa'ida babu. To shi ma karfan ba za mu ce Yawwa, amma dai a shi mai wannan tambaya Insha Allahu eh za mu kawo silolin da ke kawo yawwa alamomin karfa ɗin da kuma dalilan da ya sa ake cewa mutum na da karfa ɗin.
Babu ba. Akwai sila ko? Insha Allahu. Da ma alamominsa da sauran. To Allah ya
Shin karfan ce ma ko ba karfan ba ce?
In Allah ya yarda za a saurare mu
Yawwa, ko kuma in kai kana da matsala za ka bibiye mu mu gane shin ma karfan ce ko saboda wani ba karfan ba ne.
Haka yake.
Eh, insha Allah.
To masha Allah, to alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Kamar dai yadda kullum muke faɗa, shi neman magani Allah ya ce ku tashi ku nemi magani, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min illatin illa walaha dawa, wato babu wata cuta ko wata jinya face Allah ya saukar da maganinta. Kazalika kullum muna ƙara faɗan nassoshi kamar yadda maulanmu Sheikh Ibrahim Inyass, mujaddadi na addinin musulunci, babban malami waliyin Allah, yake cewa iza rumta shurba shayi fasharib ahdara wa na'imhu bin na'na'a sukkar farqallila. Wato bawan Allah, in za ka sha shayi fasharib ahdara, ka sha koren shayi, wato shi ne green tea ko kuma shayin na'ana'a, wa ni'imu bin na'ana'a kenan, sukar farƙallila, ka saka ainihin sukari ɗan kaɗan. Kuma Larabawa sukan ce na'ana'a sadidul qalb. Kullum malam suna faɗa cewa wannan na'ana'a tana tasiri wajen wanke zuciya da sauransu. Akwai shi kansa Imamu Gazali Hujjatul Islam da yake cewa wa kullu usbatin fil ardi nabikatin fiha sirrun min asrarillahi sabita. Kowace ciyawa ko haki ka gan shi a doron ƙasa, akwai wata waraka da Allah ya ajiye na magani a cikinta. Za ka ga abincinka maganinka, kamar yadda Larabawa suke cewa ɗa'amuka dawa'uka.
To Allah ya sa mu dace, kuma da fatan za ku cigaba da bibiyar wa'annan shirye-shirye da muke kawo muku a cikin wa'annan tashoshi namu, ga Facebook, ga YouTube, ga Instagram. Za ku iya turo mana da saƙonnin tambayoyinku da dukkanin abin da ya shige muku duhu, in Allah ya yarda malam yana nan kuma zai amsa muku tambayoyinku. Kuma a nan za mu yi sallama da malam. Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Wassalamu alaikum.
Wa alaikassalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.